Rayuwa ta yau da kullum, maza da mata miyo kula.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan dandali naku wanda kuka fi so mai suna Daily Life Issues with Amina and Adama, inda muke kawo muku maudu'ai kala-kala masu ƙayatarwa. Kada ku manta, kun dai sani har kullum Najeriya ce a gabanmu, Arewa ce a gabanmu. To a yau kuma muna ɗauki da wani sabon shiri wannan makon. Kai, wannan makon ganga Malama Adama, wannan shiri yana da kyau, amma kamun nan dai bari in miƙa ragamar magana zuwa ga Malama Adama ta yi muku sallama.
To, assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake dawowa a cikin wani sabon shirin. Kamar dai kullum ina muku tuni da garzayawa shafukanmu na social media, wato Daily Life Issues with Amina and Adama da ke Facebook da Instagram. Ku yi liking, ku yi comment, ku ajiye mana tambayoyi, ƙorafi da kuma gyara idan duk a inda muka yi kurakurai. Sai kuma Queen Amina TV ɗinmu da ke YouTube. Ku yi danna ƙararrawa, ku yi subscribing, ku yi sharing, ku yi comment, ku yi liking.
To jama'a, na san kuna nan kuna sauraron mu. Kuna son ku ji me da me da me wa'annan suka zo. Wa'annan mata cucu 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 sun cika surutu. To, ku gyara shiri, ku gyara zama, ku ɗauko kofuna da flas flas a zuba ruwan zafi a sha shayi. Kamar yadda nake gaya muku, maudu'in mu na yau, ku dakace mu.
Kamfanoninmu duk su dawo aiki domin inganta rayuwa ta matasa. Mata mu riƙe sana'a mu ma domin kula da martabar mu. Matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Martabar mu ta yi dawowa. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku, ku yo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, ku yo duba.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Maudu'inmu na yau shine mai Malama Adama? Tambaya ce maudu'in yau. Me ke jawo rugujewar soyayya bayan aure? To wannan ba a nan muka tsaya ba, har yawo muka yi shafukan sada zumunta da cikin mutane. Mun yi ta tambayoyi, mutane su gaya mana, sun yi ta gaya mana ra'ayoyinsu, ƙorafe-ƙorafensu da sauransu. To amma ɗan abin da muka yayo cikin ɗan abin da muka yayo yau za mu ɗan bayyana su a nan. Malama Adama, kin sani dai har wa yau muna magana aure, magana aure, aure mun yi ta yi. Mukan yi aure, wato aure yana da ban sha'awa. Aure abin ban mamaki ne. Shi yasa ko masu 'yan Kannywood ɗin nan, kai har 'yan Nollywood, da ƙyar ki ga an yi fim an gama ba a kawo magana aure a ciki ba. Magana aure ne ko da yaushe. Saboda shi aure yana da kyau, abu ne mai tsari. Tun daga wurin nema, tun daga wurin kaza kaza za a gama Adama, ki ga ana tanƙwasa soyayya. Abin da ke ɓata min rai, idan aka iso gida, sai ki ga kawai bayan ɗan lokaci kaɗan abun ya warware. Sai a koma kamar ba wayannan mutanen da suka yi soyayya ba. Me yasa? Me ke sa haka? Ya za a ce mu iya tafi da soyayya har da shekaru ma? Don wasu ai sai su yi shekaru suna nema ko? Eh, duk kuma ana nan cikin soyayyar nan. To ya za a ce a iya tafi da soyayya cikin shekaru, amma lokacin da aka zo aka haɗu wuri guda dama da ya kamata a ce soyayya ta yi daɗi ta ƙara inganta, sai a ce ta ruguje. Har wasu ma mazajen nakan ji suna cewa kai, ai in kana son ka ji daɗin rayuwarka kawai bayan ga matarka ka ɗan ajiye wata 'yar budurwa waje, soyayya ta fi daɗi. Za ka riƙa kana ɗan zagaya kana hirarka. Wai amma ba za su iya raya wannan soyayya a cikin gidansu ba. Kawai an ɗauki aure wani irin wata irin rayuwa ne na ƙunci, da an zo an haɗu ɗan wani lokaci shikenan soyayya ta ƙare, sai a yi ta abun nan. To shi ne za ki ga sai a bayan an yi aure, mu da ke da tsari ma. Eh, a addinin mu ma muna da tsari na yadda ake soyayya a gidan aure. Ana ba mu labarin fiyayyen halitta, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda ya kora soyayya a cikin gidansa, yadda ya kora soyayya da Nana Aisha. In kana maganan auren babbar mace ce mai abun hannunta, yayi. In kana maganan auren wadda ta girme ka, yayi. In kana maganan auren ƙaramar yarinya, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. In kana magana auren 'yan tsaka tsaka, duk ya auri irin waɗannan nau'in mata. Allahu akbar, Allah mai hikima ya iya haddasa abu ya zama abun da za a dawo ana misali da shi har bayan duba duban shekaru. Kalle mu yau muna komawa muna ɗauko tarihin fiyayyen halitta muna magana akan shi. To kuna gani ko? To Malama Adama, menene ke jawo waɗannan abubuwa? Ku dakace mu.
Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku, kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Yau yanzu gashi mun dawo. Kada ku manta me muke magana akai, me ke jawo rugujewa soyayya bayan aure. Mun koro bayani, amma muna da tambaya zuwa ga Malama Adama, menene take ganin ke jawo rugujewa soyayya? Waɗannan irin abubuwa suna da yawa, amma dai iya gwargwadon tunaninta na san za ta yi ƙoƙari. Malama Adama, bismillah.
To, kamar yadda kika faɗa, suna da yawa gaskiya, akwai dalilai da yawa. Amma zan ɗan magana akan muhimmai daga cikin dalilan. To dalili na farko shine abin da Bature yake kira expectation. Wato abin da na zaci in gani ba shi nake gani ba. Misali, an yi aure an gama. Ka saba duk zaka zo ma budurwan nan taka. Zaka zo fes fes, kana ƙanshin turare, bakinka na ƙanshin minti. Ka zo a zauna a yi hira, ka kora mata soyayya, ka kora mata kalamai. A wace cikin lumana a tafi. Bayan da kuka yi aure, sai ta zo ta ga ashe fes fes ɗin nan na zuwa wurin ka ne.
Sai ka koma busari.
Ba haka kake ba.
Ya koma busari mai busawa. Calvin Klein.
Sai ta zo ta ga a'a, ga ma makwancin shi, kila misali a ce akwai makwancin shi a gidan inda ya samartaka. Maybe a ɗakin, maybe ko akwai wani ɓangare, sai ta zo ta ga wurin kata kata, ta ce dama ashe haka yake. A zo boxers ɗinka baka wankewa, sai ya yi dakun dakun dakun.
Yana tsami.
Kayyaya.
Tsamiya.
Ta zo a ga in ka ko kofi baka iya ɗaga mata. In ka ci duk yadda ka ci, inda ka ci abinci Ka tafi, ga baiwa ka samu.
nan za ka bar shi.
Inda ka ci nan za ka bar, ka zuzzubar, ka bar plate. Inda ka dawo aiki ka cire rigar ka ka wurgar, nan za ka wurgar. Inda ka wurgar da takalman ka nan za su tabbata. Komai ka saka mata, komai sai dai ita ke yi. To baya ga wannan, ka saba zo mata tana jin baki na ƙanshin minti. Ashe kai mashayi sigari ne, ashe in zaka je wurin ta ne kake sa a baki.
Sai ka ɓatar Da ɗan tonton.
Ka ɓatar da wannan warin. Sai ta zo ta ga kana zaune cikin ƙuryar ɗakin ta ma sai ka busa sigari.
Haka.
To ba kowa ke iya ɗaukar wannan ba. To a hankali a hankali sai ke ga kai, ashe haka yake.
Eh, sai ya fita ranta. Baiwa Allah.
Sai ki ga abin ya kai. To abin da ta yi tsammani shine, to expectation ɗin, abin da ta yi tsammani ta zo ta gani ba shi ta gani ba. Wannan yana bala'in da abin nan illa sosai a kan wargaza soyayya. Sannan abu na biyu kuma shine wato ainihin abin da Bature ke ce ma lack of communication. Wato rashin ganawa tsakanin ma'aurata. Ƙarshen ta ƙila irin abin nan na wasu maza, baki isa ma in zauna in hira da ke ba. Da ya dawo kan shi na done kan waya. Mai gida, barka da zuwa. Ya kike? Ba zai ma kula ta ba.
Shikenan fa.
Ko kuma kila akwai abin da kake mata da yake mata ciwo. Tana son ta gana da kai ku yi magana a kan shi. To wani ina son mu yi 'yan magana ne. Menene? Da ka ji complain ne akan ka sai ka katse. Ga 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 ga, shikenan ka hana ta magana. Haka za ta yi ta zama da wannan kuncin. Ita ba abin ta je ba kowa ke iya zuwa gaya ma abokanai a bata shawara. Ba kowa ke hide my ID ba. Ba kowace mace ke wannan hide my ID da ake a social media ba. Sai ta zauna da shi ya yi ta cinta ta cinta, rana ɗaya wallahi duk abin da ya farko zai ƙarshe, rana ɗaya haƙurinta zai ƙare, tura ta kai bango ta ce kai wallahi na gaji ban iyawa. Sai abin ya fita ranta.
Sai fita ranta.
Gaba. To abu na uku akwai ƙarya. Ka saba in zaka zo hira ka zo da flashi mota, haɗaɗɗiyar mota. Sai an bayan an yi aure ta ga ashe ko keke baka da. Ka saba ka kashe mata ka kawo kaji ka bayan an aure sai ka barta da miyar kuka. Naman ma ko ɗan naman 200 ma sai ya gagara.
Eh, wannan yana da muhimmanci sosai. Ya kamata idan mutum zai yi aure, an ka ce aure babu batun ƙarya. Ka bari mutum ya san yadda kake. In ke ma mace, akwai mata masu ƙarya.
Sosai. Ni masirati nike sa, mata na sa masirati da menene, tana ƙarya tana ƙara. Wani namiji, to mace ma in ta yi ƙarya da sauƙi don ƙarƙashin ka take. Kai dai wanda zaka zama kai ne zaka ɗauki nauyin komai. Ka bari ta san asalin yadda kake. In kin zo gidana tuwon masara zaki ci miyar kuka, ba ni da wani abu gaskiya. Bari ta sani, in ta ji ya mata shikenan. Amma idan ka zo ka zuga mata, ta zo ta ga abun da ba shi ba, wannan kuma zai haifar da matsala, kuma da gaskiyar ta gaskiya. Don musulunci ma ya yarda da in mutum kwai yake, mace kwai take ci a gidansu, in ka aure ta ka bata abin da yafi kwai ko kwai. Amma ba a yarda ka dawo da ita ƙasa ba. Wannan shine bayani. To jama'a, na san kuna jin daɗin bayananmu kuma kuna tare da mu. Insha Allah ku ci gaba, za mu je mu ma mu ɗan huta kaɗan mu dawo. Shayi dai za mu sha. To ku dakace mu.
Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku, ku yo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, ku yo duba.
To jama'a, barkanmu da dawowa dandalin ku dai ne, Daily Life Issues with Amina and Adama, inda muke tattauna maudu'in mu yau mai taken me ke jawo rugujewar soyayya bayan aure. A can baya mun ji Malama Adama ta ɗan yi mana bayani akan ƙarya, sannan ta yi mana bayani akan expectation, high expectation, wato tunanin abin da zaka samu ka zo, abin da zaka tarar kuma ka zo baka tarar da wannan, baka tarar da akasin haka. To har yanzu dai muna kan wannan maudu'i, abubuwan da ke jawo rugujewar soyayya bayan aure. Malama Adama, ina ganin za mu juya wannan ɗin mu ragamar magana zuwa gare ki. Na'am, muna saurare.
To, abu na gaba shine biye-biye da maza ke yi, ka bi waccan mace, ka bi wannan mace, ka bi wannan mace, har abun ya zagayo ya dawo kan matarka. To kin gani irin haka akwai kishi, sannan kuma akwai kina zaman zaman ki a kawo miki cuta. So da yawa.
Ƙwarai.
So nawa aka yi? Kina zaman zaman ki ji kawai kina rashin lafiya. Kika je asibiti a ce kina da ƙanjamau. Haka kawai. Kina zaune kawai.
Haka kawai.
Sai a ce kina da ƙanjamau.
An kawo. An lafta.
Kuma an ce kina da ƙanjamau, definitely kin san shi ya baki. Ta ya za a yi ki ci gaba da son shi?
Babu.
Ta ya za a yi ki ci gaba da ganin shi da daraja da kima?
Ƙwarai.
Ko ba a baki ƙanjamau ba, za a baki infection. An jima ki fara jin ƙaiƙayi, ki fara jin zafi in kika je bayan gida, ki fara jin abubuwa da dama. Kika je asibiti sai a ce miki ai cuta ce wadda ake ɗauka ta hanyar saduwa. Kin san tun farko ba ya da shi. Ina aka yi, ya aka yi aka samo shi? Kin dai san kawai daga gare shi. To wannan abun shi ma yana jawo rugujewa aure. Banda kishi.
Rugujewar soyayya.
Rugujewa soyayya. Idan aka dawo ɓangaren kishi kuma, in ba mai juriya ba ce, za ta ji wallahi da ta tsaya cikin wannan auren gara ta tafi abinta. Sai ji gara ta tafi, sai so ya ƙare, sai ta koma tana tsana shi. Tana jin tsana saboda kishi ba abin da bai sawa. To kin ga wannan ma yana da illa. To sai abin da ake ce ma routine and boredom. Wato routine ɗan kullum kullum. Boredom kuma ƙunci. To misali, kai miji baka san ka ce kullum kicin, kullum kicin, kullum kicin, yar mata kullum kicin. Baka san yau ka ce wance zo mu ɗan hita. Yau za mu je yawon shaƙatawa ne. Yau za mu je mu ci shawarma. Akwai wani na nan wallahi wani lokaci kawai sai ya tashi ya ci kwalliya. Sai mata ta ce, wane ina za ka? Sai ce wurin hira za ni.
Gatsai gatsai.
Ya ce mata taɗi za ni. Sai ta yi kwatake sai shiru da wa, sai fita ƙofar gida, sai shimfiɗa tabarma haka kamar a cikin gida, sai ce to zo zauna.
Allah sarki.
Yau taɗi za mu yi. Ki ɗauka yau na zo wurinki.
Allah sarki.
Yadda muka faro, yadda muka saba. To kin ga wannan kuncin zai ya ɗan sa mata barkwanci, sai ta kece da dariya.
can gida.
Sai ce to, sai fara mata irin kalaman soyayya kamar tamkar ba ma'aurata ba.
Haka.
To irin waɗannan wasannin, amma kai ka ce baka da lokacin mata, baka ɗan fita da ita shan ice cream. Wannan fitar tana ƙara ƙaimin soyayya. To kai ka ce baka da lokacin ta, sai dai da ka da ka ɗauki waya sai ka kaikaita, sai ka juya, in tana zaune tana sai ka juya tana, dan ka san baka da gaskiya. Sai ka fara chatting da 'yan mata. Kana yi kana murmushi, tana kallon ka.
Tana kallon ka.
Kana zaune cikin kunci.
Haka.
Tana kallon ka. Kana ɗebe kanka kewa, kana yi kana murmushi. An jima ka tashi ka shige abinka.
Haka.
To irin wannan abun.
Ko kuma ya ce yau kada ki yi abinci. Ki bari za mu fita mu ci abinci a waje.
Mu je mu ci a waje. Sai ta ji wannan irin Sai ta ji ta samu huta, amma kullum kicin.
hutu da sauƙi. Kullum.
Girki ba ƙaramin aiki ba ne fa.
Ƙwarai.
Kai na safe, kai na rana, kai na dare, kai na safe, kai na rana, to shine routine ɗin kullum, Akwai gajiya.
kullum, kullum. Akwai gajiya. Gaskiya.
To kaɗan dai daga cikin muhimman bayanin da dama na yi kenan.
To kada mu manta, filin ku ne dai, dandalin nan naku wanda kuka fi so, mai suna Daily Life Issues with Amina and Adama. Shine yau ke tattaunawa akan maudu'i mai taken me ke jawo rugujewar soyayya bayan aure. To jama'a, ku dakace mu.
Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku, ku yo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, ku yo duba.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Dandalin nan naku dai ne da kuka fi so na Daily Life Issues with Amina and Adama, inda mun je shan ruwa mun kuma dawo. Muna magana ne akan maudu'in mu na yau mai taken me ke jawo rugujewar soyayya bayan aure, inda Malama Adama ta koro muna bayanai da dama dalilan da kan sa a soyayya ta ruguje bayan an yi aure. To daga nan kuma jirgin ya zagayo wurina, ni ma na ce ni ma bari in ɗan tofa. Husaini Kyamara ya ce toha toha ake ce, in toha albarkacin bakina. To akwai issue na rashin kulawa daga mata zuwa miji idan 'ya'ya sun taso. Ku dai kun sani kula da yara ba ƙaramin aiki ba ne. Wanke kashi, indomi, dafa wancan makaranta, wanka zuwa makaranta, lunch a dafa a yi mi, a je ɗauko yara. Akasari kin san yanzu in kika ga zaki ga mata ne ke kai yara makaranta suna ɗauko su, duk an sake masu.
Za ki gansu da motoci.
To hakan kan sa gaskiya mace ta zama ba ta da lokaci. Sannan in ta ɗauko yara kuma za ta sake zuwa ta aza sanwa na rana, ga girki, ga wanki, ga menene. Sai ku ga ba ta da lokacin kula da mai gida. Kun gane, ba ta da lokacin kula da mai gida. To mai gida yakan yi rashin wannan attention daga mata gaskiya. To ke mata waɗanda ke da kamar 'yar aiki suna ɗan taimakawa, sai ki ɗan ƙirƙiri lokacin da kike ɗan ba mai gida in yana nan, shi ma ya ɗan tuna cewa matar shi ce, ya ɗan samu lokaci da ke da sauransu. Ba wai ki manta da shi gaba ɗaya komi ki dawo zuwa ga yara ba. Kai yaran wani sa'in ma in ta kama ƙyale su can su gurgura da kansu, ba mijinki attention, shi ma ya samu lokaci da ke. To wannan gaskiya yana kawo matsala. Sannan kuma maza ku riƙa ɗan tausaya, ku duba, don akwai namijin da zaki gani in ya dawo gida gaba ɗaya ma ya daina baccin rana a gidan shi, sai dai ya je can ɗakin abokin shi ko wani wuri. In kuma yana da ƴar shila ya je can su yi hira, saboda bai iya ma baccin rana a gidan shi saboda takura na yara. To in kana jin awa ɗaya ma ba za ka iya a gidanka ba saboda yara sun dame ka kaya kaya. Kar ka manta fa ita matarka 24 hours every day tana nan tare da su. Ita ba ta gajiya, ita ba ta son hutu, ita ba ta son kaza. To irin wannan sai ka ɗan yi balance, ka dibi yadda za ka ɗan taimaka mata, ka riƙa mata. Wani lokaci ku bar yaran, wani lokaci ku ɗan kai su gidan 'yan uwa su zauna, ka ɗan bari ita ma ta sarara. Wani lokaci ɗauki abinka ka hita, ku bar su, ku samu wani ya ɗan zauna da su, ku bar su, ita ma ta ɗan sarara. To hakan shi ma yana taimakawa gaskiya wurin raya soyayyar da ke tsakaninku. Akwai issue na stress, gajiya, akwai gajiya. Idan mata ta gaji dole kaga ta fara baka wani attitude, kai magana mata ce kai da Allah ni da Allah abun ya ishe ni, abun da ke gabana ya ishe ni. Har dai mata masu juna biyu suna da wannan ɗabi'a. To sai a kiyaye a riƙa abun nan. Akwai issue na talauci. Akwai mata da mata suna iya jure talauci, suna ƙoƙari, in baka da shi za su yi ta haƙuri. Amma in ta kai tura ta kai bango, wallahi wasu gajiya suke yi. Sai ki ji mata kawai ta ce miji don Allah bari bari kai haƙura, mu haƙura kawai don abun ya kai. Mata su muna da buƙatoci da yawa. Ko yau wannan al'ada da muke yi duk wata, shi ma yana buƙatar kulawa. Mace tana buƙatar kulawa, 'yan mai, 'yan menene, 'yan tanadi da menene, auduga, menene menene. To sai ga idan ba ta samu akwai lokacin da za ta gaji. Saboda haka mun san dai talauci ba yin mutum ba ne, ba wanda ke son ya talauci, amma yana da kyau mutum ya tashi ya dage ya nema. Wanda ke da iyali in ya nema insha Allahu Allah zai taimaka mishi. Muddin baka cutar da kowa ba, baka sa cuta a cikin, ba 419 kake ba, ba wani abu ba. Ka tsaya ka yi dogaro da abin da Allah ya baka, ka nema, insha Allahu za ka samu. Shi mai nema har kullum yana tare da samu. To jama'a, A daidai wannan lokaci ne yau muka kawo ƙarshen wannan maudu'i namu. Me ke jawo rugujewa soyayya bayan aure? Kun da sani ba komai muka sani ba fa. Kawai ƙoƙari ne muke ta yi, muna ɗan sourcing duk abin da za mu faɗa nan, mun ɗan yi tambayoyi daga mutane mu ji ra'ayoyinsu da sauransu. Kada mu zo mu faɗi namu ya zama an samu saɓani. To mukan ɗan yi wannan ƙoƙarin mu ɗan kawo muku. To kada ku gaji da mu dai, mun san ba za ku gaji ba saboda wannan dandalin naku ne, naku ne ba ma namu ba. Insha Allahu idan Allah ya kai mu wani mako za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri mai ƙayatarwa. Ba zan gaya muku taken shirin ba sai lokaci ya yi. A nan za mu huta, bari in haɗa ku da Malama Adama saboda ta yi sallama da ku.
To jama'a, duka duka dai a haka muka kawo ƙarshen wannan shirin na wannan makon, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. Kada ku manta garzayawa shafukanmu na Facebook, Instagram domin ku bar mana ƙorafinku da tambayoyinku da kuma gyara akan duk wasu kurakurai da muka yi. Kada ku manta da YouTube channel ɗinmu Queen Amina TV. Ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa, ku yi liking, ku yi sharing, ku yi comment. A huta lafiya.
To jama'a, da haka kuma muka kawo ƙarshen wannan take namu, wannan maudu'i namu mai taken me ke jawo rugujewa soyayya bayan aure. Ni kuma zan ruga da gudu yanzu ni ma in je in kurɓa shayin can wanda ya saura a kofi saboda ni ma in rufe in je in kwanta in huta. To jama'a, a nan ne zan ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai wani mako.
Mu duk su dawo aiki domin inganta rayuwa ta matasa. Mata mu riƙe sana'a mu ma domin kula da martabar mu. Matsaloli na rayuwar mu mu gyara, martabar mu ta yi dawowa. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.